Zunzurutun kuɗi sama da naira miliyan 10 ne tsohon ɗan takarar sanata a ƙarƙashin jam'iyyar APC kuma hamshaƙin ɗan kasuwa, shugaban kamfanin Himma Oil and Gas kuma shugaban cibiyar Himma Global Foundation, Honorable Aliyu Ahmad Muhammad Himma, ya ware domin ciyar da al'ummar musulmi abinci a cikin watan Ramadana kamar yadda ya saba. Idan ba za ku manta ba, wannan ba da tallafin da ake yi ya kwashe sama da shekara 15 ana yin shi a kowace shekara, tun daga cikin watan azumi da ba da naman sallah gami da kuɗaɗen cefane. Haka zalika ba da wannan tallafin, Honorable Himma bai yi ƙasa a gwiwa ba wajen rarraba ɗanyen abinci ga mabuƙata.
Na gode da aka ba mu wannan taimako na jin daɗi, muna farin ciki, Allah kuma ya ƙara ɗaukaka.
Amin, amin.
To me za ki iya, wace irin godiya za ki miƙa ga wannan bawan Allah da ya kawo wannan gudunmuwa?
Amin, amin.
Allah saka da alheri.
Amin.
Allah sa ne ma na albarka ne.
Amin.
Yadda ya taimaka ma, Allah kare mu wannan fitinin, Allah ta Allah ya biya.
Amin.
Rabon tallafin abincin buɗe bakin na wannan shekarar ya haɗa da masallatai da asibitoci da sauran wurare a cikin birnin Katsina. Kafar sadarwa ta Bakandamiya Rediyo da Talabijin ta shaida yadda aka gudanar da rabon abincin ga marasa lafiya da masu jinyarsu a babbar asibitin Katsina, wato General Hospital. Al'umma da dama suka nuna jin daɗinsu da godiya game da tallafin da suka samu na abinci daga Honorable Aliyu Himma. Malama Asiya Iro da Binta Abdullahi na ɗaya daga cikin waɗanda suka amfana da tallafin.
Allah ya sa alheri. Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema domin darajar Alkur'ani. Allah Ubangiji ya wadata mu baki ɗaya. Allah ya wadata mu, Allah ya sa alheri.
Amin.
Abin da za mu ce mishi ma kai za mu ce mishi za ka ciya jama'a, jama'ar maza da mata. Mu tsakaninmu da shi sai dai mu ce Ubangiji Allah ya saka mishi da alkhairi. Allah kuma ya bashi abin da yake nema. Kuma Allah sa wannan sakayya ce ta gidan aljanna na Firdaus. Yadda ya taimaka mu bayan Allah Ubangiji Allah ya taimaka mishi, kai ba shi ba, kukan ku da kuka yi shugabanci kuka kawo, Allah Ubangiji ya taimaka muku. Allah ya ɗaukaka, ya hore, ya wadata, ya bada abin da ake nema, kuma Allah shi rufe asiri.
Daga bisani mun zanta da wasu daga cikin wakilan da Honorable Aliyu Himma ya turo domin wannan rabon abincin. Muhammad Kamilu shine ya jagoranci tawagar masu rabon abincin. Ga dai ta bakin su shi da Al-Amin Rabi'u Labu.
Ana zuwa asibitoci ana ba mutane kayan buɗe baki kuma suna jin daɗi. To muna roƙon Allah a samu wanda za su riƙa taimaka mai saboda irin wannan abubuwan da yake na taimakon al'umma na ciyarwa cikin wannan watan mai alfarma. Aƙalla muna ba sama da mutum 500 kullum, kuma in Allah da za mu dinga yi har wata nan ya zo ƙarshe. Mun fara daga wannan asibitocin, babban asibiti mun fara, amma Allah da muna tunanin za mu duk asibitocin nan za mu ci gaba da babbadawa. Muna bada cikin unguwanni haka inda majalisi yake, inda mutane ke zama, muna ɗan sauka mu ɗan babbasu kunu da shinkafa da soɓo. Muna ɗan zuwa masallatai mu ɗan babbada da wurare da yawa haka, har kasuwa muna zuwa mu babbada.
To wannan mutum mutumin kirki ne. Tun da aka fara wannan azumin muke wannan ɗawainiya, mu raba cikin unguwa, mu raba asibiti, yanzu yau gashi babba asibiti. To alhamdulillah, masha Allah, da za a samu mutum biyu zuwa uku a unguwa kamar irin Himma Aliyu, to insha Allahu da duk wani tsanani da talauci da ya za a yi duk zai kauda. Saboda wannan mutum ne a kullum ana dafa abinciccika nau'ika kala-kala, wanda wani abincin ma ko a gidan wani magidancin ma ba zai samu irin shi ba. Ka duba ka ga shinkafa ce jollof da nama, ga siro, ga ƙosai, ga kunu, duk ana rarrabawa domin bayan Allah. To wannan bawan Allah babu abin da za mu ce sai dai Ubangiji Allah ya ƙara yi mashi jagora.
Wannan rabon abincin za a ci gaba da yin shi ne a kowace rana a sassan birnin Katsina. Wannan wata 'yar manuniya ce ga masu ruwa da tsaki da sauran masu hali na su yi koyi da irin abubuwan da Honorable Aliyu Ahmad Himma yake yi na taimakon mabuƙata. Ƙarshen rahoton kenan. Halimatu Rabi'u 'yan ɗaki daga Katsina.